So abin da zan yi bai wuce nasiha gare mu ba, duba da ɗumbin ƙalubale da al'umma, musamman ma Ahlus sunna, suke fuskanta a cikin wannan ƙasa. Ƙalubale wanda ya baibaye mu gabas da yamma, kudu da arewa. Ƙalubale wanda kusan za ka iya cewa idan ba nufi na Allah subhanahu wa ta'ala ba, Ahlus sunna da wuya su iya magance irin ƙalubalen da yake fuskantar su. Idan an kalli ƙalubalen da yake fuskanta Ahlus sunna, za ga akwai ƙalubale mai girman gaske, musamman dangane da abin da ya shafi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ma idan an kalli abin da yake fuskantar su na ƙalubale wajen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙalubale tsakanin waɗanda suke masu sakaci, waɗanda suke yi wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani sakai na kashi, da kuma almutatarrifun, wanda suke masu wuce gona da iri, 'yan bid'antawa, 'yan korewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabiya da jama'arsa. So dukkanin wannan dangi na ƙalubale tsakanin masu al-ifrat ko kuma at-tafriq, duk zaka samu cewa akwai shi a tsakanin Ahlus sunna wal jama'a, banda kuma dubun dubata ƙalubale waɗanda su Ahlus sunna suke fuskanta daga 'yan waje. So wannan yasa wajibi ne mu tunasar da kawunanmu dangane da mahimmancin riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma watsi da wasu ra'ayyuka waɗanda suka ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun kalli hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malai ya sha faɗa kuma kuka sani, da aka ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aikin manzon Allah, maganar manzon Allah, abin da manzon Allah sallallahu aka aikata a gabansa bai musu a kai ba, ko kuma abin da yake na ɗabi'a da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma abin da ya ƙunshi sifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkaninsa idan an ambace shi ana cewa da shi hadisi ko a ce da shi sunna. Qawluhu, fi'luhu, taqriruhu, sifatuhu al-khalqiyya aw khuluqiyya aw sira dhatiyya lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. So wannan gaba ɗayansa idan ka ɗauki addini, babu ta yadda za a yi addini ba tare da waɗannan abubuwa ba. Ba zai yi addini ba tare da maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yi addini ba tare da aikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka nan a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jagora, shugaba mai nusarwa, mai wa'azantarwa, mai faɗakarwa, dole akwai wasu abubuwa sulukiyat da yake gani daga sahabbai. Wani abu idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani ya ce wannan abun babu kyau, wani abun idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani ya ce wannan abu mai kyau ne, a ci gaba da yi. To kaga kenan wannan idan ka ɗauka gaba ɗaya shine addini. So wanda ko zai riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya yi riko da jirgin fito na Annabi Nuhu ne. Kamar yadda Abdullahi bin Wahab, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya nakalto magana daga Imamu Darul Hijra Maliku ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu da tara bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wata rana muna majalisin Imamu Malik ibn Anas, sai ake magana akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Imam Maliku sai yake cewa a sunnatu safinatu Nuhi, sunna da ake gani jirgin Annabi Nuhu ne, man rakibaha naja, duk wanda ya hau ya tsira, wa man takhallafa anha garika, dukkanin wanda bai hau wannan jirgi ba to ya dilmiye, ya narke a cikin ruwa. To kenan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kai wannan matsayin na cewa dukkanin wanda ya riko da ita shine wanda ya tsira, wanda kuma imat sakaci da ita ko mata riko na sakai na kashi, to wannan mutumin ya hallaka. Shi yasa idan ka kalli matsayin sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka ga akwai abubuwa da malamai suke fitowa. Abu na ɗaya, cewa ita al-i'tisam bil kitabi wa sunna shine najatun lil abdi min mudillatil fitan.
Cewa riko da Alkur'ani da riko da suna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne suke tseratar da bawa daga fitintunu na zamani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi wanda yake ingantacce da lafuza wanda suke mabambanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ifada yake cewa na ban muku abin da idan kuka riko da shi a bayana ba za ku hallaka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce littafin Allah da kuma sunnan manzansa sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbai wannan a lokacin da yake musu huɗuba, ya ce waɗannan abubuwa guda biyu idan kun yi riko da su ba za ku hallaka ba, littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kalli sahabbai yake cewa da su, idan an tambaye ku a kaina ranar alkiyama me za ku ci? Domin kowane annabi sai Allah subhanahu wataala ya tambayi mutane cewa annabin nan ya isar da wannan saƙon da Allah ya aiko shi. Manzo Allah sai ya gaya wa sahabbai ya ce to ku kuma idan Allah ya tambaye ku a kaina me za ku ci a ranar alkiyama? Sahabbai suka haɗa baki suka ce nashhadu annaka qad ballagta, mun shaida cewa ka isar da saƙon Allah subhanahu wataala, wa addaita wa nasahta, ka sake nayi kuma ka yi nasiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daga ɗan yatsansa zuwa sama ya ce Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Yace Allah ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida. Kenan wannan hadisi me yake gwada mana? Cewa dukkanin wanda ya riko da sunna na manzon Allah ya kuma riko da littafi na Allah subhanahu wataala, to babu shakka wannan mutum shine wanda ibi tafarkin da babu fitina a ciki. Abu na biyu, riko da sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine hanya na shiriya, shine kuma hanya na samun soyayya ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina.
كذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي لا إله إلا صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.
صراط الله الذي له Mahallin shaida wannan aya shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim, cewa lalle kai kana shiryawa zuwa ga hanya miƙaƙƙiya, tafarki wanda yake kyakkyawa babu karkata a cikinsa. Kaga wannan sitamfi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya buga akan shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa duk duniya idan ka tattara mutane babu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wannan sitamfi idan ba manzansa ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma da Allah subhanahu wa ta'ala yace wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin, sai Allah ya sake bayani baro-baro a fili, sai ya ce wannan siratin mustaqim din dai me shine siratin lahi, shine hanya ta farki na Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan hanyar shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce hanyar shiryar dai da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a bi. Allah ya bai yadda abu wata hanya idan ba ita ba. Haka nan a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul ati'u Allah wa ati'u rasula fa in tawallaw fa inna ma alayhi
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul ati'u Allah wa ati'u rasul, ku bi Allah ku bi manzansa sallallahu alaihi wasallam da shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Cewa wa in tuti'uhu tahtadu, In kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to kun shirya. Kaga wannan kamar dai waccan aya ce da ta gabata wanda Allah subhanahu wataala yake bayani akan mahimmancin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan na ɗaya daga cikin abu na uku da yake nuni ga mahimmanci wajen riko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi a riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce take tsere mutum ta kare shi daga kaskanci. Duk wannan kaskancin da al'umma suke ciki, wallahi ba su same shi ba sai ta sanadiyyar ƙauracewarsu da nisanta su ga haƙiƙanin suna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga lokacin da mutane suka yi riko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka riƙe ta gamgam, suka kama ta hannu bibbiyu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi wasici, to babu shakka babu wani kaskanci da za su fuskanta, babu wani tozarci da za su gani. Duk wannan kaskancin da yanzu a duniyar musulunci muke ciki, kaga cewa ƙasar Isra'il ta gagari dukkanin ƙasashen musulmai, ga ita kaɗai a tsakaninsu, amma ta gagare su. Wallahi ba komai ne ya janyo mana face sakaci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin daga lokacin da aka yi riko da sunna ta Annabi sallama, izza da buwaya suna samuwa, kwarjini yana wanzuwa a kirazan mutane, a fuskokinsu, ta yadda babu wani abu da za su yi shayinsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ija hankalinmu wajen saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Kaga Allah subhanahu wata'ala tsawatarwa da tsoratarwa cewa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, lallai waɗanda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ji tsoron me fitina ta same su ko kuma azaba mai raɗaɗi ya kasance ta afka musu. To da ɗaya daga cikin fitinar da malamai suke magana kashin wannan aya shine fitina ta kaskanci, fitina ta tozarci. Idan ka ga malami yana ɗari-ɗari, yana ƙanƙan da kai, ba irin wanda shari'a ta yadda da shi ba, to ya ka samu ba malami ne wanda ya kwankwaɗi sunna ba. Amma malamin da ya kwankwaɗi sunna yakan tsadar a zuciyarsa ba. To wannan ba komai ne yake don yin sheface riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan na ɗaya daga ciki a gurgujen uwa ba saurare cewa hatta aiki, abu na huɗu kenan, aiki da bawa zai yi in bai bi shi bisa tsari na koyon manzon Allah sai ake ka magana ta Fudail ibn Iyad ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, yake cewa aiki ba zai zama to ingantacce ba sai ya haɗa sharuɗa biyu. Sharaɗi na farko al-ikhlas, sharaɗi na biyu shine al-mutaba'a. Yace dole sai an samu wannan. Shine ma al-Hafiz al-Hakami a cikin Sulamul Wusul nasa itattara su yake cewa shartu qabul as-sa'i an yajtami'a fihi isabatun wa ikhlasun ma'a. Cewa sharaɗin karɓa kowane aiki dole sai an samu waɗannan abu guda biyu, a samu al-ikhlas sannan kuma a samu abin da yake na al-mutaba'a. Haka nan abu na biyar na ɗaya daga cikin mahimmancin riko da suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa wanda ya riko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda za su sha daga tafkin manzon Allah ranar alkiyama. Hadisai da dama sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu yake cewa la yuzadanna rijalun min hawli ala alhawdi, za a bazama wasu mutane akan a tafkina, sai sun to za su sha, mala'iku su bazama mutane, su kada su, su kore su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dinga cewa wannan mutane na ne, mutane na ne. Amma ƙarshe sai mala'iku su ce ai baka san waɗannan mutanen me suka ƙirƙiro a bayan ka ba, sun ƙirƙiro abubuwa, sun ƙago abubuwan da Allah bai umarce su ba. Da haka Annabi sai ya ce fasuhukan, fasuhukan, fasuhukan. Annabi ya ce ai nesa da su, ai nesa da su, a kore su, a kore su. Haka yana ɗaya daga cikin mahimmancin riko da suna na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine riko da suna na Annabi yana ba mutum kariya daga faɗawa wuta. In kana riko da sunna to da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za ka shiga aljanna. Shine alƙawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna, dukkanin al'ummata za su shiga aljanna, sabon Annabi illa man aba, sai wanda ya ki. Sabon Annabi suka ce man ya aba ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah wane ne zai ki? Manzon Allah sai ya gaya mai sai ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa Wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba mu shine wanda baya so ya shiga aljanna. To duk wannan aguguje suna gwada mana muhimmancin riko da suna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta biyu, idan mun kamar da rashin faɗa ɗazu, shine irin ƙalubalen da hare-hare da sunna take samu. Abubuwa ne wanda da suke nuni akan wajibi ne al'umma su dawo hayyacinsu, su kuma sake yin muraja'a bisa koyarwa da fahimta na magabatan farko. Ƙalubale ta fuskar waɗanda suke da'awa na cewa su kansu Ahlus sunna ne. Kaga wani mutum ya zage kai tsaye, ba shi da abin kaiwa farmaki idan ba hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bisa dalilai na cewa ai wannan hadisin ya saba da ra'ayin malam wane, ko ya saba da mazhaba ta malam wane, ko ya saba da aqida ta malam wane, da aka sai ya rushe waɗannan hadisai, sai ya kore waɗannan hadisai da abin da yake ra'ayin kansa ne ko ra'ayin malamin wannan mazhaba din ne. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da hatta a cikin da'ira na Ahlus sunna ana samun sa. Idan mun kalli wannan, za mu ga cewa ba ƙaramin koma baya ba ne ba, domin ko da dama daga cikin mun karanta a littafi na Ha'iya na Ibn Abi Dawud, wanda ƙarshe-ƙarshe yake cewa da anka ara a gidali wa qawluhum ko wa qawlu rasulillahi mai aula mai wa ashrafu. Yace ka bar ra'ayyuka na mazaje da ra'ayyuka nasu da zantukansu, domin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce tafi cancanta da aibiyayya a gare ta. Duk wani magana da zaka kawo ta wani malami, duk girmansa, duk tudurawaninsa, ba ta kai maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ga hatta malaman mazhaba da ake da su, waɗanda yanzu watakila duk wani mai so ya kai wa sunna farmaki sai ya ɗauko ya ce a wannan ra'ayin ya saba da ra'ayin Hanafiya, ko ya saba da ra'ayin Malikiya, ko ya saba da ra'ayin Shafi'iyya, ko ya saba da ra'ayin Hanbaliya. Za ka samu su ko malaman mazhaba ba akan wannan suke ba. Da ɗaya daga cikin mafi girman dalili maganganun Imam Maliku ibn Anas, Imam Darul Hijra, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Domin lokacin Abu Ja'far al-Mansur, Imam Malik ibn Anas muwaddarsa aka so a karara a sanya ta a matsayin duk wani abu da za a yi na hukunci sai dai a ɗauko Muwatta. Amma Imam Maliku, saboda ya san wannan muwaddan bata game dukkanin hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ya ga Abu Ja'far al-Mansur ya ce ba na goyon bayan wannan ra'ayi. Sabon annabi suna da yawa, sun yaɗu a ƙasashe da garuruwa, ya ce ni kuma iyaka ta Madina. Daka idan ka ɗauko wannan littafin nawa ka ce shi za ka sa a matsayin doka duk garuruwan musulunci sai da shi za a yi hukunci, ya ce to kuma ragowar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi da su. Kaga da a ce Maliku mai ra'ayi ga kaune irin na mutanen yanzu da suke watsi da hadisi saboda dalili wai ko dai Maliku ya faɗi ra'ayi saɓanin wannan, to da Maliku shi ya goyi baya cewa lallai muwaddarsa a sanya ta a wancan lokaci. Hakan na ɗaya daga cikin abin da yake nuni ga riƙo da malam mazhaba suke da suna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da Imam al-Qadi Iyad bin Musa al-Yahsubi, wanda ya rasu 544, ya ka cikin Tartibul Madarik nasa, ya ka magana ta Imam Malik ibn Anas, Allah kara masa yadda, yake cewa Imam Malik ya ce laisa kullu ma yaqulu rajulu in kana fadilan yuttaba'u. Yace ba dukkanin abin da mutum zai faɗa komai girman sa ake masa biyayya akai ba. Komai girman sa, Imam Malik ya ce ba dukkanin abin da zai faɗa za a yi masa biyayya ba. Yace wa yuj'alu sunna, ya ce ba dukkanin abin da mutum zai faɗa dan matsayinsa ake sanyawa sunna ba. Wa yudhhab bihi ila al-amsar, ba dukkanin abin da mutum ya faɗa dan yana babba ake ɗauka a yaɗa shi ya zama shine doka a garuruwa ba. Yace domin ko Allah subhanahu wataala ya ce fa bashir ibad, sai ce me? Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ayiwa bayina bishara, su ne waɗanda me idan sun ji magana suna bin kyakkyawa daga ciki. Kenan in dai magana ba ta Allah bace, ba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bace ba, zaka samu akwai inda nayi daidai, akwai inda nayi kuskure, akwai inda wannan karɓaɓɓiya ce, akwai inda kuma me ba karɓaɓɓiya bace ba. Shi yasa Imam Maliku ya faɗi wannan magana. A wata magana dai Da al-Imam Shatibi ka cikin al-I'tisam nasa ta Imam Malik ibn Anas yake cewa inna ma ana basharun ukhti wa usib, yace ni mutum ne, ina yin daidai ina kuma yin mai kuskure. Yace fanzuru fi ra'ayi, ku duba ra'ayina, fa kullu ma wafaqa al-kitaba wa sunna fa khudhu bihi. Duk abin da ya daidai da alqur'ani da sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallama ku riko da shi. Yace wa kullu ma lam yuwafiq al-kitaba wa sunna fatrukuhu. Idan abu bai daidai da qur'ani da sunna ba, Imam Maliku yace a ajiye wannan abin gefe guda. So wannan magana ce ta me ta malami guda ɗaya cikin malaman mazhaba. In ka dawo za ga Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya faɗi irin wannan magana, Imamu Abu Hanifa ya faɗi wannan magana da kansa yake cewa idza ja'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa 'ala al-ayn wa ra's. Yace in dai magana ta zo daga manzon Allah ta inganta annabi ya faɗa, yace to mun sallama mun miƙa wuyan. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala da kansa yake cewa kullu ma qultu, duk abin da na faɗa, wa kana qawlu rasulullah sallama khilafa qawli, magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama sabanin abin da na faɗa, yace fa hadithin nabi sallama aula wala tuqalliduni. Yace maganar manzo Allah ita ce ta fi cancanta da ai mata biya, kada ku yi min biyayya, kada ku bi ni akan wannan magana. Wannan Muhammad bin Idris Shafi'i da ya rasu 204 shine ke faɗa wannan magana. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala ya faɗi wannan, yace la taktubu anni shay'an wa la tuqalliduni wa la tuqallidu Malikan wash-Shafi'iyya wal Awza'iyya wal Thawri wa khudhu min haythu akhadhu. Yace kada ku yi min makauniyar biyayya, kada ku yi wa Maliku, kada ku yi wa Shafi'i, kada ku yi wa Auza'i, kada ku yi wa Thawri. Yace ku je ku ɗauko daga inda suka ɗauko. Yana nufin me? Sun ɗauko daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ku ɗauko daga wannan. So irin wannan duka za ka samu su ne maganganun a'immatul mazahib, ba na mazhaba akan wannan suke. Amma yanzu an waye gari irin abubuwan da aka samu a tarihin musulunci na at-ta'assubul mazhabi, ƙabilanci na mazhaba, yanzu ma sai aka same shi cewa yana dawowa. Wani yana nan duk abin da za a ce mazhaba ta ce, to ko hadisi dubu za ka gaya masa zai ce shi bai yadda ba. Ko me za ka gaya masa zai ce shi ba akan wanne yake ba. Me yasa? Saboda yana ganin idan ya ɗauki wannan ra'ayin saɓanin abin da mazhaba take kai, kamar ya faɗo ne. Inda za ka ji maganganun irin waɗannan, ba maganganu waɗanda suke sababbi ba. Tun a da can an samu waɗanda suke da irin waɗannan ra'ayuka, wanda suke masu ra'ayin riƙau, masu ƙanƙame abin da yake na mazhaba ne, waɗanda su akan mazhaba sun yadda koma menene na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su iya rusa shi. Da ɗaya daga cikin misalan da aka bayar a tarihi, akwai misalai da yawa da malamai suke kawowa na irin yadda wasu kai wa mazhaba riko na irin ra'ayin riƙau. Akwai maganar da Alhaskafi yake kawowa na wasu baituka da yake yaban al-Imam Abu Hanifa, yake cewa fala'anatu rabbina a'dada ramlin ala man radda qawla Abi Hanifa. Wannan fa tsinuwa yake saboda riko da mazhaba. Ice tsinuwa Ubangiji adadin rairayi na duniya baki ɗaya ta tabbata akan duk wanda bai da magana Abu Hanifa ba. Duk wani rairayi da ka sani a ta lissafawa, to Allah ya tsine wa mutum adadin wannan rairayin. Me yasa wai? Ba fa wani kashe ba, ba shirka ba, wani abu ba, kawai ala man radda qawli Abi Hanifa. A tsinuwar ta tabbata akan wanda iju yadda magana na Abu Hanifa. Banda su akwai wanda ibaituka akan abin da yake na mazhaba na Imam Maliku, kamar yadda Munzir bin Sa'id az-Zahiri ika wasu abiyat dangane da wani dan malikiya da yake faɗa, yake cewa aziriya min qaumin idza ma sa'altuhum dalilan yaqulu hakaza qala Maliku. Yace fa in zittu qalu qala Suhnun mithluhu wa qad kana la takhfa alayhi al-masaliku. Yace fa in qultu qala Allah dajju wa a'walu alayya wa qalu anta khasmun mumahiku. Yake cewa ku yi mun uzuri daga mutanen da idan na tambaye su na ce ku ka dalili, kun ce kaza, me dalili? Qalu qala Maliku.
Sai kawai su ce Maluku ne ya ce. Amma ina dalili na Maluku ya ce? La a Qur'ani, la a sunna, yace ba sa iya kawowa. Idan na sake cewa to kun ce kaza, me dalilin ku? Sai su ce qala Suhnunu mithluhu. Yace ai ba Maluku kaɗai ma, Suhnunu shi ma irin wannan ra'ayin yake. Maluku ba shi kaɗai faɗa ba, Suhnunu ma akan wannan ra'ayin yake. Yace fa in qultu qala Allah, amma in ni kuma nace da su Allah ya ce, yace dajju wa a'walu, sai su ƙara, su kururuwa, suna ihu, suna kuka, suna cewa wa qalu anta khasmun mumahiku, su ce amma kai mai jayayya ne mai kuma taurin kai wajen jayayyar taka. Amma su ba su ce Allah ya ce ba, ba su ce manzon Allah ya ce ba. Me suka ce? Maliku ya ce, Suhnun ya ce, ni kuma na ce Allah ya ce, amma sun yi kururuwa sun ce ni mai jayayya ne akan ƙarya. Su shi sa wajibi ga Ahlus sunna wanda yake kiran kansa ga Ahlus sunna ya sani cewa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce mafi girman abin bi. Magana annabi sallama ita ce abin gabatarwa. A nan wajibi mai jan hankali zuwa ga ɗaya daga cikin malamai da suke da'awa, wanda irin wannan lokutan babu wanda yake da jara'a wajen rushe da abin da za a gaya masa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar sa. Ban sani ba a wace, ina ganin abubuwansa da dama suna yawo, wataƙila ma kun san shi, wanda yake da ko mutumin Gombe ne ko mutumin Jos ne, Allahu alam dai na manta. Wanda a kwanan da ya yi maganganu waɗanda suke daidai da irin maganganun da 'yan bida'a suke yi wajen aibata abin da yake na tahajjudi, musata cewa bid'a ne, babu ita, babu kaza, babu kaza da shauransu, wanda shi wannan bawan Allah yana da jara'a wajen zakkewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kuma zakkewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Zakkewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin laifi ba ne ba. Wajibi ne ƙungiyar da yake intima'i zuwa gare ta da zamanto ta ja kunnensa, ta ja hankalinsa akan irin waɗannan abubuwa da yake yi wajen zakkewa hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙoƙari na kai musu farmaki. Wanda kuma yana ɗaya daga cikin abubuwa na takaici yanayin mustawarsa ta fuskar ilimi. Mustawarsa ta fuskar ilimi ya kamata ya zauna ne a koya masa, amma saboda ya yi rawani, ya sanya babbar riga, ya sanya alkyabba, duk magana ta zo bakinsa zai iya faɗa, sai yake ɗaukar kansa a matsayin wani wanda ya sani. Kuma aka yi rashin sa ƙungiyar da yake intima'i zuwa gare ta ita ma take ƙarfafarsa akan irin wannan ɓarnar da yake yi. Domin ai illar jahilci ko maganin jahilci shine mai tambaya. Shifa'ul ilmi as-su'al. Maganin jahilci shine tambaya. To kuma annabi ya gaya mana cewa illa ta ƙarshen zamani da hallaka ta ƙarshen zamani tana faruwa ne a hannun jahilan malamai. An fahimta? A hannun jahilan malamai. Annabi ya sallama ya faɗa mana cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudur ar-rijal walakin yaqbiduhu bi qabd al-ulama hatta idha lam yabqa ko lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftu bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Kuma abin da sallama ya faɗa ne gaskiya ne, kamar yadda wannan mawaƙin yake faɗa ne, yake ta tasaddaqa litadris kullu muhawwisin jahulun tasamma bil faqih al muhaddisi. Yace fa huqqa li ahli ilmi an yatamathalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majlisi. Yace laqad hazulat hatta ba da minhu zaliha kulaha wa hatta samaha kull muflis. Kuma zaman da muke ciki kenan, ta kowane jahili da kowane kare da doki ya mai da kansa a matsayin mai malami, zai zo ya sa kyamara ko dai a gidansu ko a ɗakinsu ko a sauran gidansu, ya dinga gabatar da me, yana gabatar da darasi. Shi ne kwatanta irin halin da Ilimi ya tsinci kansa a can shekaru ɗaguwa da suka gabata. Ice tamkar ka je kasuwa ne, idan ka kai sa bijimin sa kasuwa, kai talaka da ka tafi ka nemo akuya ka saya, za ka je ka taya? Ai ba za ka taya ba ko? Amma wanda ya tafi siyo akuya kasuwa domin ya layya da ita, sai je tarar da wata kanjamammiyar gamammiyar saniya, ya ga ƙasusuwa sun fito a ko'ina a jikinta. Idan ya ga ya tafi da kuɗin siyan akuya, ai zai iya cewa bari ya latsa ko ya gani ko wannan kuɗin akuyar zai sai masa wannan saniya. So mafi yawanci haka halin ilimi yake. Shine wannan baitin da malami yake faɗa, yace kowa ma ya mai da kansa a matsayin mai malami. Yace ramata ta kai rama, yace kamar saniya, yace ramata ta kai rama, har kowane mutsiyaci zai iya zuwa ya taya, yace zai siye ta. So yana cikin illa wallahi a ce za a yi watsi da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana faɗa wata magana mai tsada, babu laifi in karanta mana ita. Yake cewa wala yuhibbuka Allahu illa idza ittaba'ta habibahu zahiran wa batinan. Allah ba zai taɓa son ka ba sai dai idan ka bi masoyinsa. Waye masoyinsa? Manzon Allah sallama a fili da ɓoye. Yace wa saddaqtahu khabara wa ata'tahu amra, ka gaskata shi cikin dukkanin abin da Annabi ba da labari, ka bi umarnin dukkanin umarnin da manzon Allah ya bayar. Yace wa ajabtahu da'watan, ka amsa kiran manzon Allah. Yace wa athartahu taw'an, ka fifita shi wajen yin biyayya sabanin kowane mutum wanda ba shi ba. Yace wa fanaita an hukmi ghairihi bi hukmihi, ka narke wajen biyayya ga hukuncin manzon Allah akan hukuncin waninsa. Yace wa an mahabbati ghairihi min al-khalqi bi mahabbatihi, ka narke wajen kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunar waninsa cikin halitta. Wa an ta'ati ghairihi bi ta'atihi, ka narke wajen biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan biyayya ga waninsa. Yace wa in lam yakun zalika, in ko baka zamto haka ba, yace fala ta ta'anna, yace kakka wani wahalar da kanka. Yace warji' min haythu shi'it, yace ka koma inda ka fito. Yace faltamis nuran falasta ala shay, yace ka nemi haske domin kai baka kan komai. Haka Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yake faɗa wajen matsayin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe, duk da lokaci yayi, wajibi ne ga dukkanin ɗan uwa ahli sunna mu zamto muna da soyayyar juna, ko muna nan akan ɗabbaka wannan wasiyar da Allah subhanahu wata'ala ya yi akan muminai. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa wal asr, yace innal insana lafi khusr, sai siffanta su da me? Illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ahli sunna suna da buƙatar ɗabbaka, su suka fi kowa cancanta ɗabbaka wannan aya. In an ce ma ahli sunna, sawa'un ɗalibi ko malami, hakan baya nufin ya zamto ma'asumi ne shi. Duk wani malami cikin malaman ahli sunna yana na matsayinsa na malami mai kuskure mai daidai, zai yi kuskure zai kuma yi daidai. So wajibi na ɗabi'a na zamantakewa dole sai an samu abin da yake ne at-tawasi bil haqq, wasici da gaskiya. Shi kuma wasici da gaskiya ba ta'ayyiri bane ba, ba ayyarawa bane ba, ba cin fuska bane ba, ba cin zarafi bane ba, ba wulakantawa bane ba. A'a, ana yin sa ta hanyar da shari'a ta tanadar. A lokacin da aka ce nayi kuskure, kana dan uwa na abokin da'awa na ahlus sunna, baya nufin ka hau minbari ka zazzage ni ka ci mutunci na. Kana da hanyoyi da dama za ka iya nema na, ka yi mun nasiha, ka yi mun faɗa, ka ja hankali na. Watakila wani abun da na dogara da shi dalili ne mai rauni, marjuhi ne. Akwai abun da yake rajihi, ka nusar da ni a kansa. So ahli sunna Muna da buƙatar mu ɗabbaka wannan. Ka idan kana bibiyan maganganun malamai, za ka tarar cewa ba ma ana magana akan Ahlus sunna ba, hatta wanda yake kan wani manhaji da ya saba da manhaji na Ahlus sunna, za ka tarar wajibi ne sai ka tausaya masa. Wani zai zo wa'azi da tsari na attashaffi, shine wuce haushi. Wani kai ka ce fata yake ma wannan ya bata, to bari in sake me an gaza shi, in tura shi, ana tura shi rami, tura shi rami, kai shota, kai shota. Shi kuma ba shine tsarin musulunci ba. Lokacin da kaga wani ya fada cikin jarabawa, wani ya fada cikin bid'a, ko ya fada cikin shirka, ko ya fada cikin wasu kusakurai, wannan mubtala ne, mubtala ne, mana an jarabe shi ne. Kai a matsayinka na mai magani, dole ka zamto ka tausaya masa, ka janyo shi, ka ba shi magani. In yanzu ka je asibiti, ka je ka tarar da likita, ka je baka magani, amma yana ma shan kanshi, yana irin hararan nan ko irin halin ko in kula ɗin nan, ai idan ka fito me kake cewa? Amma wannan likitan ma ba shi da imani, wannan likitan ba shi da kaza, ba shi da kaza. Amma ka je wajen likita, yana kwantar maka da hankali, yana lallashin ka, zai maka allura, yana ci a'a ba zafi, tsaya kaza kaza da shagonsu. To wanda yake da'awa shi ma wajibi ya zanto a haka, saboda ya tausaya waɗanda yake kira ɗin. Shi yasa ko da yaushe idan muka ga wasu yi zafi akan ƴan uwansu masu da'awa, sai mu ce ba haka ba ne ba. Yasa ne yanzu irin sunan da aka gaya mu suna da yawa, an ce ni dan maja ne, an ce dan kaza ne ni, an ce dan ba irin sunan da ba a gaya min ba. So amma na san ko da maja zan yi, ba na majar da za ta saryan min da aƙidata. Ina nan da izinin Allah subhanahu wataala a matsayina na Ahlus sunna, kuma babu wani wanda zan yi maja da shi akan wani aiki na alkhairi da zai sa ni na zame daga manhajina na Ahlus sunna. In ban ja shi ba, to shi ko bai sai ja ni ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. So dole Ahlus sunna su zamto suna da wannan uslubi kyakkyawa wajen kira. Amma ce da mu uslubawa, ba zan iya tunawa, an ce yan uslubi, an ce wai duk abubuwa da dama duka an gaya mana, amma ya zo ya shige cewa shi uslubi kyakkyawa wajen da'awa tsari ne, umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala: udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ni na san a nan da suka suna sauraron malam, akwai waɗanda na san ba ɗan izala ba ne, ko akwai wanda ba ɗan izala ba ne, amma watakila zai ce shi malam bai yi zafi da yawa ba, bari in zo in saurare shi. Amma wanda daga lokacin da ya je ya ga cewa an kai shi bakin boda ana jira a ƙarasa shi, wanda daga lokacin zai ce wannan ba wajen zuwa mu ba ne. So wasu suna da rauni a aƙida, wasu ba laifi suna iya sauraron kowa. Yanayin uslubi kyakkyawa da za a yi shine da same su fahimci sunna. Amma duk inda Ahlus sunna yake, ba a so yi sakaci, ba a so kuma mai yi guluwi. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, cewa alwasatiyya shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka karanta rayuwar sahabbai, zaka ga wannan wasatiyya din ita take jagorantar su, ba sa wuce gona da iri, kuma sannan ba sa yin sakaci. Duk wani abu da ka sani na sakaci, sahabbai ba sa yin sa, amma ko ba za ka same suna wuce gona da iri ba. Na sallama ya gaya mana cewa halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un. Masu wuce gona da iri sun hallaka, masu wuce gona da iri sun hallaka, masu wuce gona da iri mai sun hallaka. Ku kanku kun fi kowa, musamman nan yankin naku, kun fi kowa sanin illan mai at-tanattu'u fi din. Domin duk wani wanda ka san mutanatti'i ne, suna cikin waɗanda suka samu zamiya. Dama can ga zafin kai, kuma yanzu ya da wani tunani, ƙarshe sai me? Sai ga mutum ya zame. So da haka mu kasance a bisa tafarki wanda yake wasati na addinin musulunci, kada mu wasa da addinin mu, sannan kada mu wuce gona da iri a ciki, sai ka ga mun samu dacewa. Allah subhanahu ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya datar da mu. Assalamu alaikum. Bismillah, faddal.